Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji kasuwannin hannayen jari a Turai da Asiya sun faɗi sakamakon fargabar halin da tattalin arzikin duniya zai shiga kan harajin Trump. Ƙasashen Masar da Faransa sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ta koma kaiwa zirin Gaza. A Najeriya kuwa an gudanar da bikin 'yan sanda a karon farko a ƙasar, sai dai wasu daga ciki suna kokawa da cewa.
Matsalolin da 'yan sanda suke tattare da shi, ɗaya daga ciki misali abin da muka so yau ɗin nan a ce an fitar da mu daga fensho. 'Yan sanda na wahala in suka yi ritaya, rayuwarsu na cikin wani matsala. Shi yasa sai kaga babu laka a jikin mutum in yana aiki, saboda yana tunanin gaba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyar ƙasashen AES kuwa sun zargi Algeria da lalata jirgin yaƙin soji maras matuƙi mallakin ƙasar Mali.
Wannan shine na farko rikici tsakanin Algeria da Mali ya zama rikicin ƙasashen AES gaba ɗaya. Ita Algeria ba ta shiri da Mali, amma tana shiri da Niger, tana shiri da Burkina.
Yau ne kuma aka gudanar da zanga-zanga a wasu manyan biranen Najeriya inda suka hada da Abuja da Lagos da jihar Rivers kan halin da ƙasa ke ciki. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Kasuwannin hannayen jari a Turai da Asiya sun faɗi warwas sakamakon rashin tabbas da duniya ta shiga kan yiwuwar fadawa cikin matsin tattalin arziki saboda sabbin haraje-haraje da shugaba Trump ke bujurowa da su. Tattalin arzikin ƙasashen Turai uku mafiya ƙarfin tattalin arziki, wato Jamus da Birtaniya da Faransa, sun dan farfado kaɗan, amma dai sun yi ƙasa da maki 3 zuwa 4 cikin 100. A yankin Asiya, tattalin arzikin Hong Kong ya faɗi da kashi 13 cikin 100, irinsa mafi girma tun 1997.
Those who hoped a new week would signal a new
Wakilar BBC ta ce masu fatan ganin za a iya samun sauƙi idan an shiga sabon mako sun yi mamaki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Kevin Hassett ya ce shugaba Trump zai saurari koke-koken wasu abokan hulɗarsa. Ministocin kasuwanci a Turai na ta fitar da sanarwa a fusace kan matakan da za su ɗauka yayin da suka isa Luxembourg domin gudanar da taro kan halin da suke ciki. Ministan Faransa ya ce su ma daga ɓangaren su ba za su sassauta ba wajen ƙaƙaba haraje-haraje kan kusan komai na Amurka. Sai dai ministan da ke wakiltar Ireland ya gargaɗi cewa wannan mataki nasu, musamman kan abubuwan da suka fuskanci fasaha, na iya sake ta'azzara yanayin da ake ciki. Italiya kuma na ganin Turai ta ɗage batun sanya harajin zuwa nan da makonni 2 gaba.
Ahead of a meeting of EU trade ministers,
Wakilin BBC ya ce gabanin taron ministocin a taron nasu na Luxembourg na ganin kamar gwamnatin Amurka na sa amfani da karfinta na kasuwanci da ta kankane wajen cin moriyar ƙananan ƙasashe. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce Faransa da Masar sun yi Allah wadai da dawo da kai hare-hare da Isra'ila ta yi a zirin Gaza. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a birnin Alkahira, shugaba Abdul Fattah al-Sisi da Mr. Macron sun buƙaci sakin sauran Isra'ilawan da Hamas ke riƙe da su. Al-Sisi ya kuma jaddada ƙin amincewa da raba Falasɗinawa da yankunansu. Shugabannin biyu za kuma su gana da Sarki Abdullah na Jordan a ƙoƙarin ganin sun dawo da zaman lafiya a Gaza. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sama da mutane 50 aka kashe sannan kusan 2,000 suka rasa gidajensu a jihar Plateau da ke arewacin Najeriya sakamakon rikice-rikicen da ake fama sama da shekara guda a wasu yankunan jihar. Hukumar agajin gaggawa ta ce 'yan bindiga sun kai kazaman hare-hare kan ƙauyuka shida da ke yankin Bokkos a Plateau, amma ba su ba da wani dalili na kai hare-haren ba. Yanki ne dai da musulmai makiyaya da manoma kiristoci ke rayuwa, wanda dama akwai tarihin rashin jituwa da rikice-rikice a tsakaninsu. Ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sun ce za su janye jakadunsu daga Algeria. Mataki na da alaƙa da harbo jirgin Mali mara matuki da sojojin Algeria suka yi a makon da ya gabata kusa da iyakar Tinzaouaten da ke kudancin ƙasar.
Mali regularly accuses Algeria of giving shelter to
Wakilin BBC ce Mali na yawan zargin Algeria da baiwa mayaƙan Abzinawa makami da mafaka a iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu.
Algeria dai ta musanta wannan zargi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Masar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce kasarsa da Masar ɗin sun yi Allah wadai da koma kai hare-haren a zirin Gaza da Isra'ila ta yi. Da yake magana a taron manema labarai na haɗin gwiwa da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi a birnin Alkahira, Mr. Macron ya yi kira ga Hamas ta saki mutanen da take garkuwa da su. Wannan dina zuwa ne daidai lokacin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ke shirin gana da shugaba Donald Trump a birnin Washington domin tattauna kan yaƙin na Gaza da batun Iran, sai kuma ƙarin harajin da Amurka ta yi wa ƙasashen duniya. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaban na Faransa ya kuma yi gargaɗin cewa duk wani mataki na Isra'ila na ƙara mamaye yankunan Falasɗinawa zai ƙara jefa tsaron ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya cikin haɗari.
La France rejoint aussi l'Égypte sur un point majeur, et je veux le redire ici avec force.
Faransa da Masar sun haɗa kai wuri ɗaya kan wani muhimmin batu, kuma ina son in faɗa ƙarara a nan cewa muna matuƙar adawa da duk wani shirin raba wata al'umma da wurin zamanta da duk wani shiri na mamaye Gaza ko gaɓar yamma da kogin Jordan. Wannan zai kasance keta dokokin ƙasa da ƙasa kuma babbar barazanar tsaro ga kowace ƙasa da ke yankin, ciki har da ita kanta Isra'ila.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya sake nanata adawarsa ga raba Falasɗinawa da yankinsu. Ya ce kawo ƙarshen yaƙin shine kawai mafita ga yankin.
تحقيق الاستقرار والسلام الدائم في الشرق الأوسط سيظل أمرا بعيد المنال طالما
Samun kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya ba za su yiwu ba, muddin ba a warware matsalar Falasɗinu cikin adalci ba, kuma al'ummar Falasɗinawa suka ci gaba da fuskantar yaƙe-yaƙe da ruguza rayuwarsu da tushensu da kuma hana 'ya'yansu 'yancinsu na samun gobe mai kyau.
في مستقبل أكثر أمنا واستقرارا.
Ana dai sa ran Sarki Abdullah na Jordan zai bi sawun shugabannin biyu wajen tattaunawar domin farfaɗo da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza. Wannan dai na zuwa ne yayin da shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya isa Amurka domin ganawa da shugaba Donald Trump, inda za su tattauna kan batutuwan Gaza da Iran da kuma ƙarin harajin da Amurka ta yi. Isra'ila dai ta sha mamaki bayan da Amurka, babbar abokiyar ƙawancinta da suka fi ɗasawa, ta ƙara wa hajojinta harajin kashi 17 bisa ɗari, duk da wani matakin kandagarki da Isra'ilar ta ɗauka na ɗaukewa dukkanin hajojin Amurkar da ake kaiwa ƙasar ta haraji. Ba dai san abin da Amurka za ta buƙata daga Isra'ilar ba a zaman sharaɗin ɗauke mata wannan ƙarin harajin. Amurkar dai tare da Qatar da Masar su ne ke shiga tsakani a tattaunawar tsagaita wuta da kuma sakin waɗanda ake garkuwa da su tsakanin Isra'ila da Hamas. Amma duk da haka, Washington ta goyi bayan Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a Gaza, abin da ta ce tana yi domin matsawa Hamas lamba.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, a yau ne ake gudanar da zanga-zanga a wasu manyan biranen Najeriya waɗanda suka hada da Abuja da Legas da jihar Rivers, wadda ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta Take Back Movement da sauran ƙungiyoyin fararen hula suka gudanar. Zanga-zangar dai ta nuna rashin amincewarsu ne da halin da ake ciki a Najeriya, wanda suka hada da taɓarɓarewar tattalin arziki da tauye haƙƙin jama'a da kuma rikicin siyasar jihar Rivers. An yi ta dai duk da gargaɗin da 'yan sanda suka yi masu zanga-zangar da kar su gudanar da ita kamar yadda aka shirya. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Masu zanga-zangar da ke ɗauke da alluna da rubuce-rubuce kamar su "A dakatar da zalunci, a bar mu mu sakata muwala", a yayin da suke zagayawa akan titunan babban birnin tarayya. Shi maɗan rajin kare haƙƙin bil'adama kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Omoyele Sowore ya halarci wurin zanga-zangar domin nuna goyon baya ga ƙungiyar. Duk da wannan hani da jami'an tsaro suka yi domin su dakatar da zanga-zangar, bai hana mambobin ƙungiyoyin a ƙasar fitowa Abuja da wasu sassan biranen ƙasar ba. Wanda dama coordinator ƙungiyar masu kai komo domin tabbatar zanga-zanga ta ƙasa, John Sanwo-Olu, ya ce ƙungiyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba bisa la'akari da girman yi wa harkokin kundin tsarin mulki da doka da oda karan tsaye, sai dai bata zuwa ga masu zanga-zangar da daɗi ba.
Tun daga farkon farawar zanga-zangar a yau, jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya suka tarwatsa wasu masu zanga-zangar da hayaki mai sa hawaye a unguwar Maitama da ke Abuja, wanda nan take suka nemi tsira da rayukansu.
We will not accept. We will not what?
Haka ma dai jagororin ƙungiyar Take It Back Movement da takwarorinsu kamar na Niger Delta Congress sun hallara a filin shaƙatawa na Isaac Boro da ke Fatakwal. Sai dai a nan ma sun fuskanci turjiya daga jami'an rundunar 'yan sandan jihar Rivers. Kana 'yan sandan sun umarce su da su bar wannan wuri tun da daɗin rai. Sai dai duk da haka masu zanga-zangar sun yi ta rera waƙoƙi na haɗin kai inda suka fara yin tattaki zuwa fitacciyar babbar hanyar Aba Express. Ɗaya daga cikin masu fafutukar ya faɗa cewa
In Rivers State, the government of Tinubu has imposed military rule. The government of Tinubu suspended the constitution of the Federal Republic.
A jihar Rivers, gwamnatin shugaba Tinubu ta aiwatar da gwamnatin soji. Gwamnatin Tinubu ta dakatar da abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya aiwatar. Gwamnatin Tinubu ta yi biris da makomar 'yan Najeriya. Lokacin da masu zanga-zangar suka isa mahaɗar CFC, jami'an sandan kwantar da tarzoma ɗauki da makamai sun sake tare su, tare da umartar su da su kauce daga kan titin, umarnin da suka bijirewa. Haka lamar ya kasance a jihohin Ibadan da Legas da sauran biranen ƙasar. Manyan abubuwa da masu gangamin suka gabatar akwai zargin wuce gona da iri kan dokar hidindimu ta yanar gizo da taɓarɓarar tattalin arziki a ƙasar, da kuma batun dokar ta ɓaci da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaƙaba a jihar Rivers. Wani abu da suka yi zargi na ci gaba da zubar da kimar ƙasar a demokuraɗiyyance. Dama dai tun farkon shirya zanga-zangar, coordinator ƙungiyar ya ce zanga-zangar na da nufin yin Allah wadai da abin da ya kira mulkin kama karya daga gwamnati mai ci, da kuma suka ce suna aiwatar da gangamin domin nema 'yan Najeriya da ke fama da hauhawar farashin kayayyaki da rashin tsaro mafita. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga zanga-zanga kan halin da ake ciki a Najeriya sai kuma wani taro da aka yi karin farko a Najeriya inda aka gudanar da shagulgular ranar jami'an tsaro ta 'yan sanda a ƙasar. Wannan da ya baiwa masu sanye da kayan sarkin daman yin murna da kuma sanar da kokensu ga shugabanni kan irin matsalolin da suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu na tsaro da kare rayuwar jama'a da kuma dukiyoyinsu a faɗin Najeriya. Abdu Halilu ya ziyarci wannan biki, ga kuma rahotonsa.
Haka ta kasance a dandalin Eagle Square da ke Abuja, babban birnin tarayya, a yau. Bayan gudanar da fareti, an yi jawabai daban-daban na nuna ƙoƙari da jajirce jami'an tsaron 'yan sandan Najeriya wajen kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu a cikin al'umma a faɗin ƙasa baki ɗaya. Garba Baba Umar, tsohon shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato Interpol a Najeriya, kuma shugaban ƙungiyar IIGC na Najeriya da suka yi ritaya, ya mini ƙarin bayani kan muhimmancin wannan rana.
Wannan rana babban rana ne gare mu, abin da ake cewa muna ta expecting din shi long time ago. Domin in ka duba history din Nigerian police, mun shiga duk duniyan nan, ko ina muka je an san mu akan aiki, akan gaskiya, akan ba da namu ƙoƙarin domin a samu kwanciyar hankali. Mun gode ma shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu da ya ba mu yanci, ya ce yau April 7 ga watan kowane shekara a girmama, a ɗayyaba, a ɗaga girman Nigerian police.
Kamar ita wannan rana, wani tasiri ne za ta yi wajen aikin 'yan sanda a Najeriya da ma rayuwarsu?
Tasirin da za ta yi shine yara suna ta aiki suna complain ba a san su ba, ba a recognizing ɗinsu, suna ganin yadda ake girmama wasu. So tasirinta ƙarfafa musu gwiwa ne, ƙarfin gwiwa domin su ƙara ba da nasu contribution ɗin taimako domin a samu security a Najeriya. Ba ma Najeriya ba ƙasa kaɗai, a Afirka, ba ma Afirka ba, duka duniyan nan.
Wasu daga cikin 'yan sanda da suka fito daga yankin arewa maso yammacin Najeriya inda ake fama da takaddama kan kamarin yanayin tsaro sun mani ƙarin bayani kan irin matsalolin da 'yan sanda ke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu da kuma fatan da suke da shi nan gaba.
Matsalolin da 'yan sanda suke tattare da shi. Ɗaya daga ciki misali abin da muka so yau ɗin nan a ce an fitar da mu daga fensho. 'Yan sanda na wahala in suka yi ritaya, rayuwarsu na cikin wani matsala. Shi yasa sai ka ga babu laka a jikin mutum in yana aiki. Saboda yana tunanin gaba zai kashe ƙarfi na da dai lokacin shi gaba ɗaya, in ya ritaya sai ya zama abin da ba shi ba, ko ba gaskiya ba.
Babban burinmu irin wannan rana a ci gaba da yi, wala Allah Allah ya taimake mu, ko yau ko gobe ko baɗi a zuwa tana da 'yan sanda a fitar da su daga cikin wuru-wuru pension ɗin nan.
Kamar zuwa yanzu wani matsaloli ne 'yan sanda kuke fuskanta a wajen gudanar da ayyukanku a Najeriya?
To gaskiya matsaloli dai ba a cewa komai da komai akwai shi. Amma babban matsalar mu wa'annan iyayen nan namu da suka koya mana aiki suka yi ritaya, pension ɗinsu a inganta shi shine babban buri na ni.
Matsalolin 'yan sanda a Najeriya bai fi a tura mutum wurin aiki babu isassun kayan aiki, ko a baka mota a ce ka je ga wani matsala ya faru ba mai a ciki, kai za ka yi foilin motan ka je ka yi aiki, in ba haka ba za a yi aikin ba. Ƙarshe kafin ka je wurin mai faruwa ta faru. So muna kira gwamnati ƙoƙari da Allah domin a samu a sha kan wayannan matsalolin, don bil hakika wayannan matsalolin suna ci mana tuwo a ƙwarya gaskiya.
Da dama daga cikin mahalarta wannan biki, masu manyan mukamai da kuma ƙanana, babu wanda ya ɓoye irin matsaloli da kuma ƙalubala da jami'an tsaron 'yan sanda ke fuskanta a Najeriya wajen gudanar da aikinsu. Sai dai kuma duk da haka wannan bai sa ba su ta yi suna gudanar da ayyukansu daidai ruwa daidai tsaki a cikin al'umma. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kusan minti 16 a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya inda aka kai hari a karamar hukumar Konduga a jihar Borno, amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ƙasashen Sahel ta zargi Algeria da lalata wani jirgin yaƙi maras matuƙi na sojin Mali samfunin Beka ƙirar wato ƙasar Turkiya a cikin daren 31 ga watan Maris zuwa 1 ga watan Afrilun shekarar nan da ke wato wanda lamarin ya faru a yankin Kidal na ƙasar Mali. Kungiyar ta ɗauki hakan da ta ke dokokin ƙasa da ƙasa, ta kuma ɗauki matakin diflomasiya na kiran jakadun ƙasashen mambobin domin neman shawarwari. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cikin wata sanarwa da shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya sanya wa hannu ne, AES ta yi Allah wadai da wannan ɗanyen aikin da gwamnatin Algeria ta yi wanda aka danganta da kai hari kan sararin samaniyarta da kuma kawo cikas ga yaƙi da ta'addanci. Lamarin da ke nuna wani sabon takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu da ke makwabtaka da juna wanda ka iya haifar da babban cikas na diflomasiyya. Matakin da masanin tsaro da kuma harkokin ƙasa da ƙasa Abdurrahman Alkasim ke cewa bai zo ba da mamaki.
Ba abin mamaki ba ne tunda dama alƙawalan da ƙasashen suka ɗaukan ma junansu shine duk abin da ya shahi wata ƙasa guda cikinsu kama ya shahe su ne su duka guda uku. Kuma wannan kiranye da suka yi na jakadun ƙasashensu wani abu ne wanda an san shi a fuskar diplomasiya, saboda a samu fahimtar juna kuma a samu cikakken bayani bisa abubuwan da suka faru, kuma kamar wani kashedi ne bisa ina yi bari na bari, ko kuma ka san na sani ka san na bari.
A cewar sanarwar, jirgin na Mali yana gudanar da aikin sa ido a wani ɓangare na aikin yaƙi da ta'addanci a lokacin da aka lalata shi. Haɗakar shugabannin ƙasashen AES ta bayyana wannan barna a matsayin ƙetara dokokin ƙasa da ƙasa da kuma tashin hankali ga dukkan mambobin ƙungiyar. Sai dai a cewar Seidik Abba, ɗan jarida mai sharhi kan harkokin tsaro da diflomasiyya, ba yau matsala tsakanin Mali da Algeria take ba, sai dai wannan ne karo na farko da ƙasashen Burkina Faso da Nijar suka shiga faɗan.
Kamar yadda aka sani, hulɗa tsakanin Algeria da Mali tana sama tana ƙasa. Ƙasashen biyu akwai lalle darura tsakaninsu saboda Mali ta zargi Algeria cewa tana shiga cikin harkokin ƙasanta. Wannan shine na farko rikici tsakanin Algeria da Mali ya zama rikicin ƙasashen AES gaba ɗaya. Da ita Algeria ba ta shiri da Mali amma tana shiri da Niger. Ba ta shiri da Mali amma tana shiri da Burkina. To yanzu faɗan na Mali ya zama faɗan 'yan ƙasashen AES.
Ko da yake Siraji Isa na ƙungiyar Mojen na ganin akwai buƙatar hukumomin mulkin sojan Nijar su riƙa nazari wajen ɗaukar ire-iren waɗannan matakai.
Duka cikin wannan tahiya Nijar ita ce abun tausayi kuma ita ce saniyar ware. Lokacin da Nijar ta samu matsala da Bini, ban ji irin ko Mali ta hiddo sanarwa ko Burkina inda ta kama mata ba. Da Nijar kuma ta shiga abin da ta shiga da shi da ita da ƙasar Najeriya.
Mali da Burkina ba su ma saurare su ba, amma a wani lokaci da Mali da ƙasar Ikiraniya suka samu matsala, Nijar ta hudda sanarwa.
Sai da kuma a nata ɓangare ma'aikatar tsaron ƙasar ta Algeria ta fitar da wata sanarwar manema labarai tun a ranar 1 ga watan Afrilun 2025 kenan, tana mai cewa sojojin Algeria sun gano tare da lalata wani jirgi mara matuƙa na ƙasar Mali wanda ya shiga sararin samaniyar ƙasar ta a nisan kilomita 2 da Tinzaouaten. Sanarwar ta kuma kwatanta na'urar a matsayin jirgi marasa matuƙi da ke amfani da makamai, kuma ta ba da hujjar harboshi da ta yi da buƙatar kare iyakokinta daga kowace barazana.
A gaida Cima'ila Isufu. To akalla mutane 33 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da aka fuskanta a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙarshen mako. Hukumomi sun ce an tura masu aikin ceto yankin domin kuɓutar da waɗanda suka makale a gidajensu da suka yi ambaliya. Ga rahoton Habiba.